Biyo bayan soma aikin wannan doka a babban birnin na Katsina da kewaye a yau Talata 21 ga watan 4 na shekarar 2020, akwai alamun mafi yawan mazauna yankin na yin biyayya ga dokar yadda ya kamata. A yayin da Jakadiya Rediyo da Talabijin ta ziyarci wasu sassan birnin da ma yankin karamar hukumar Ɓatagarawa, wadda ita ma dokar ta shafe ta a dalilin kusancinta da birnin. An ga jami'an tsaro tare da kotunan tafi da gidanka da sauran masu ruwa da tsaki na ta ƙoƙarin tabbatar da ganin ana bin dokar sau da ƙafa. Waɗannan su ne kotunan tafi da gidankan da aka ajiye a wurare daban-daban a cikin birnin domin hukunta masu kunnen ƙashi nan take ba tare da wasu 'yan biye-biye ba.
Ba a bar jami'an.
Mai shari'a Musa Ɗanladi shine babban jojin jihar, ya kuma bayyana mana dalilin kafa kotunan tafi da gidanka da kuma irin nauyin da aka ɗora musu.
A tsarin mulkin Najeriya, duk wanda ya saba doka sai an gabatar da shi gaban kotu. To don cimma wannan manufa ya sa muka kafa wannan kotunan tafi da gidanka don a ladabtar da mutane kuma a sanar da duniya cewa a shirye ake a aiwatar da wannan doka. Akwai hanyoyi na hukunci wanda za su iya yin the same thing. Ana iya hukunta mutum ɗin a dakatar da hukunci, ana iya sa shi ya yi hidima ga al'umma kamar share asibiti, ana iya yi masa tara, ana iya riƙe abin hawansa da makamantansu.
CP Sanusi Buba shine kwamishinan 'yan sandan jihar, shi ma ya zagaya domin gane ma idonsa yadda ake aiki da dokar da kuma yadda jami'an sa ke gudanar da aikinsu.
Duk inda muka tabbatar kasancewan jami'an tsaro a gurin zai kyautata wannan yunkuri da ake yi na samun kowa ya zauna a gida, mun tutura su ko ina da ina. Kuma muna da jami'an tsaro a wanda ya ƙunshi duk sauran jami'an tsaron da police da civil defense da dai sauransu, suna nan suna zagayawa da motoci. Ni ma da kaina na fito da safe, gashi nan yanzu na sake fitowa don zagaya in tabbatar cewa komai ya tafi lafiya lau.
A yayin da muka zanta da shi, shugaban kwamitin wayar da kan al'umma akan cutar coronavirus kuma kwamishinan yaɗa labaran jihar Yahaya Sirika ya bayyana gamsuwarsa da yadda al'ummar birnin da kewaye suke yin biyayya ga dokar ta killace mutane a gidajensu.
Idan ka dibi hanyoyinmu gaba ɗaya da dukkansu da yanzu ba inda mota ke tafiya. In ka ga mota tana tafiya, to officials ne na wannan kwamiti namu muke ɗan zaga da kuma ainihin jami'an tsaro da jami'an lafiya, su kaɗai aka yadda, da kuma 'yan jarida, su kaɗai aka yadda su zagaya cikin gari su ga abin da ke faruwa. Alhamdulillah, mutane gaskiya sun yi biyayya ga wannan doka.
To amma duk da haka kwamishinan 'yan sanda CP Buba ya ja hankalin jama'a akan cewar dokar ba wai kawai za ta yi aiki ne a manyan tituna ba, har ma da lungu da saƙon birnin Katsina da kewayen shi.
Ba wai maganan a bar titi kawai shine maganan ba. Bayan an bar titi, mutane su kasance a gidajensu, bayan mutanen anguwa su zo su yi cunkoso a wuri ɗaya, ana nan ana ta zance, wannan gaskiya ba bai bisa ka'ida, kuma ba za mu taɓa yarda da haka ba.
Wani ɗan jarida mazaunin Katsina, Ɗan Juma Katsina, ya yaba da yadda jami'an tsaro ke aikin aiwatar da dokar ba tare da tsangwama ko cin zarafin al'umma ba.
Safe wani abin birgewa da muke gani a nan jihar shine jami'an tsaro in suka hangi mutane sun zo ko a ƙasa ko a motoci ko kuma a bisa sauran ababen hawa, za ka ga za su tsaye da su ne a siffa iya aiki, sannan kuma su yi masa tambayoyi, sannan kuma idan sun gwada alami na dalilin fitarsu sai ga sun kau da kai sun ƙyale. To gaskiya magana wannan, idan muka yi la'akari da abin da ke faruwa a wasu jihohi wanda yake yawo a yanar gizo, to tsakanin ga Allah jami'an tsaron Katsina sun yi abin ayaba, kuma abin da ya rage shine su kuma al'umma Katsina su maida masu da wannan dattako da suka nuna, su kuma su maida masu da cewa su yi biyayya ga inda ya zama da cewa aka saka doka da dokar da aka sanya.
Kamar yadda kuke gani a nan bayana, shatale-tale ne na ƙofar ƙaura da ke nan cikin birnin Katsina, wanda aka sani da yawan cunkoson jama'a da ababen hawa. To amma a yau kamar yadda kuke gani kusan babu kowa sai dai ɗaiɗaikun mutane da ababen hawa waɗanda ƙila ko suke gudanar da wasu ayyuka na musamman. A biyo bayan wannan doka da wutun jihar Katsina ta sanya ta zaman gida domin shawo kan wannan cuta ta mashako wato coronavirus. Murtala Sani Malumfashi, Jakadiya TV.